لكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙare wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Asabar, 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. A wannan babban masallaci na Juma'a mai albarka cikin Kandegar National a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. Ba don komai ba sai don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. Wannan kuma shine darasinmu na uku a wannan shekara a cikin wato tafsiri. Amma dangane da surar da muke ciki, Suratul Nisa, wato sura ta huɗu a jerin mushafi na Alƙur'ani mai girma, wato wannan shine darasinmu na shida a cikin wannan sura ta Suratul Nisa. Sannan kuma a jiya, idan ba a manta ba, mun tsaya a ƙarshen aya ta 9 ko ta 10, aya ta 10. Za mu tashi akan wannan aya. Kamar yadda aka sani, wannan karatu namu yana gabata ne, ana gabatar da shi tsakanin wato bayan sallar tarawihi zuwa abin da lokaci ya bayar. To ina so in ɗan yi tambihi a kai. Abin da ya sa na kawo wannan magana, na ce muna yin karatu bayan sallar tarawih, saboda akwai ɗan uwa daga ƙasar Iran, jiya ya bibi karatun, ya ga alaramma yana shan ruwa. Sai ke cewa yaushe ne ake gabatar da wannan karatu ne? Na ce to za a ya kamata a faɗakar, ka a ce alaramma ai a Madina yake shan ruwa, ya dawo ya azumi tare da wato yadda aka ga wani shehi da la'asar yana kwakwaɗa ruwa, sai aka ce wai ai kun san shehi shi ya daga Madina yake, a can ya sha ruwa, sai zo cikin kuma mutane aka gan shi yana shan ruwa da rana. To alaramma dai ya sha ruwansa ne a lokacin da wato baki yake buɗe, bayan sallar tarawihi muke fara tafsiri. Dan uwa Malam Abdulrazzaq, na san kana bibiyar mu daga ƙasar Iran, Iraki kai, ƙasar Saddam Hussein. To alaramma dai ya sha wannan ruwa ne a lokacin da ya kamata ya sha shi. Ka yi san gwara a dinga bayani. Karatun namu yana kasancewa tsakanin bayan sallar tarawih zuwa yadda lokaci ya bayar. Daman karatu na awa guda ne.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. A Allah ma a jiya mun tsaya aya ta 10, za a kuma ƙara maimaita mana wannan aya saboda akwai ƙarashin bayani da ba mu ƙarasa ba, sannan sai mu ci gaba. Allah ya mana da tawfiki, ya mana jagoranci. Na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce: innal ladina ya'kuluna amwalal yatama, lalle waɗannan waɗanda suka cin dukiyoyin marayu, zulman, ta hanya ta zalunci ba ta hanyar gaskiya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce: innama, kaɗai dai, ya'kuluna fi butunihim nara, suna cin wuta a cikin cikinsu ne, wasu yaslawna sa'ira, kuma da sannu za su shiga cikin wutar sa'ir. Allah ya mana tsari. Kun ga ba wai cin dukiyar maraya ba, duk wata dukiya da ba ta halal ba Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a ci. Allah yake cewa: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al-hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun. Allah ya ce kada ku ci dukiyar da ke tsakaninku da juna, ku ci ta ta hanyar haram ba ta hanyar gaskiya ba. Shine wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyarku a tsakaninku ta hanyar da ba gaskiya ba, ta hanyar wato rashuwa ko ƙwace ko sata ko dubara. Duk hanyar da Allah bai halatta a ci dukiya ba, haramun ne mutum ya ci dukiya ta wannan ɓangaren. Wa tudlu biha ila al-hukami li ta'kulu fariqan min amwalin nas, kuna masu miƙa dukiya zuwa ga masu hukunci. Ka miƙa wa aboka yayi ƙarya a kare ƙarya a danne gaskiya. To duka wannan Allah subhanahu wataala ya haramta, ko a bawa alƙali ko a bawa wata hukuma dan ta ɓoye ta kare gaskiya. Kun gane ko? Wato ta danne gaskiya ta kare ƙarya, duka wannan aklu amwalin nas bil batil. To kaga wannan aya am ce, sai kuma ga khas: innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim. A wata aya da za mu zo mu tadda ta nan gaba kaɗan a cikin suratul Nisa, Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kun gane ko, illa an takuna tijaratan. Kun gani Allah subhanahu wataala yake cewa: ya ku mu'minai, kada ku ci dukiyar ku a tsakanin ku ta hanyar da ba gaskiya ba, sai dai ya kasance kasuwanci ne wanda kuka kulla shi. Kun gane ko? Kenan wanda yake nuna haramun ne cin dukiya wanda take ba ta gaskiya ba ko ta wani hali. Shi yasa malam ya hali yake cewa: wa aklu amwalin nas bi ghairi tibi nafs, da cin dukiyoyin mutane ba tare da daɗin rai ba. Duk yadda za ka yi ka sa mutum ya baka kuɗi, in dai ba shi ya so ba, ya zama wato akli amwalin nas bi ghairi tibi nafs, ta hanyar wasu takardun ka ne sun daɗe sun ki wucewa, sai a ce har yanzu ba su wuce ba. Kun gane ko? Sai ka ɗan ajiye wani abu sai su wuce. Duka wannan haramun ne, rushuwa ne. Allah subhanahu wa ta'ala a harshen manzo sallallahu alaihi wasallam nan ya tsine, ya ce Allah la'ana Allahu rashi wal murtashi, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Allah ya tsine mu mai cin rashawa da mai karɓar rashawa. Sai dai ba yadda ka iya, ga haƙƙinka kana gani za a toshe su, ba ka so, haka dai ka haƙura ka bayar da haƙƙinka, to amma ba da wato kana so ba. In dai ka yi dan kana so ne, dan kai ma ka bi wata hanya da ba za ka biya kuɗin ƙasa ba, ka je hanyar da za ka kwato kuɗi, to wanda ya zama haram. Allah ya mana sani. To sai kuma gashi aya ta keɓance maraya, to sai kuma duk wanda ma ya ci dukiyar maraya ga halin da zai kasance. Waccan aya am ce, wanda kuma khas ce. Mun gane ko? Tana magana akan maraya. Allah ya mana tsari da cin dukiyoyin maraya. To za mu karanto wani hadisi, al-Imam Ibn Kathir ya kawo shi a cikin tafsirinsa, wato hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Qala Abi Hurairah yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su fara tabbata a gare shi ya ce, ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci wato ababe guda bakwai masu halakarwa, saboda munanan ayyuka ne sun kai suna halakar da wanda ya aikata su. Kila sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wa ma hunna, wani irin ayyuka ne guda bakwai masu halakarwa? A sanar da musu don mu guje musu, don mu tsere mu nisanta da barin su. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-ashirku billah, na farko shine shirka ga Allah. Kaga shirka ga Allah shine mafi girman sako da za a saba ma Allah shi. Allah ya mana tsari daga shirka, domin shi yana haramta wa mutum shiga aljanna har abada in mutum ya mutu bai tuba ba yana aikata. Sannan manzo Allah ya ce na biyu, wasihir, da yin sihiri, shi ma ɗan uwan ɗaya ne. Shirka ga Allah wato kafirci, sannan sihiri shi ma kafirci ne mai zaman kansa. Allah ya mana tsari. Sai na uku, wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq. Na uku shine da kisan rai wacce Allah ya haramta a kashe ta. Idan duk ran da za a kashe ba tare da haƙƙin a kashe ta ba, ba ta yi wani abu na haddi ba, ba ta yaƙi addini ba, kun gane ko, wani hukunci na Allah bai tsayo a kanta ba, kawai mutum ya je ya ta'addanci mata kisa, kisan gilla ko kisa na zalunci, kun gane ko? To wannan shi ma na daga cikin manya-manyan laifuka masu halakarwa, Allah ya mana tsari. Na uku kenan ko? Sai na huɗu, wa akalin riba, da cin riba shine na huɗu. Riba kun gane ba da can ne ko mun karanta ayoyi da suke tsanantawa akan riba, Allah ya mana tsari. Musiba kawai ta riba ta isa ta sa a halakar da al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi ƙarancin zunubi cikin riba shine mutum inda za a kwatanta shi a gwada shi da wani abu, kamar mutum ya je ya kwanta da mahaifiyarsa, ya zina da mahaifiyarsa, shine ƙaramin laifi a harkar riba. Allah ya tsine wa mai ci da mai rubutawa da mai shaida a kanta. To kaga wannan ai musiba ce. Allah ya mana tsari. Allah ya ce idan ba za ku bar cin riba ba, ku shirya yaƙi da Allah. Allah ya mana tsari. Hudu kenan. Na gaba, kun ga saboda Yahudawa suna kin musulmai, yau sai su zo da ita har su canza mata suna, sai ka ji ana ce mata fa'ida. Wai riba ce fa'ida. Interest ko intere. Allah ya tsare. To duk wani suna da aka canza ma wato abu, sunan ba zai mai tasiri ba inda asalin shi ba gaskiya ba ne ba. In gane ko? Allah ya mana tsari. Na biyar daga cikin waɗannan abubuwa masu halakarwa, wa akul mali yatim, da cin dukiyar maraya, muhalli shafi kenan ko cikin aya. To cin dukiyar maraya ita ma tana halakarwa, Allah ya mana tsari. Jiya mun yi bayani. Sannan na shida, wa tawalli yawm az-zahf, mun gane ko? Da juyawa ka gudu a gurin yaƙi, an tafi jihadi, wato maimakon ka zama namiji ka tsaya tsayin daka sai ka gudu. To wannan shi ma babban laifi ne, haramun ne, yana halakar da mutum. Mutum kenan idan ya an fita jihadi, in dai ba mutanen da su ɗauka kamar yadda in ba sun yi yawa yadda ba za ka iya da su ba, bai halatta ka juya ka gudu ba. Bai halatta musulmi ya juya mutum biyu kafirai, duk girman su, duk iya yaƙin su. In gane ko? Domin Allah subhanahu wataala da ya ce duk musulmi guda ya tunkari 10, aka zo daga baya aka yi sauƙi, ko ba haka ba? To bai halatta ba, malamai suka ce mutum a fagen yaƙi kafiri biyu musulmi ya gudu ya guje musu. To wannan shi ma laifi ne wanda yake babba. Sai na bakwai na ƙarshe, wa qadhfu al-muhsanat al-mu'minat al-ghafilat, da yin kazafi, yin sharri ko sheri, bari yi da Hausa sosai, da iwa wato macen da take ta kware mumina wacce ta gafala ma ba ta san me ake cewa ba, a yada cewa ai mata sharri a ce ita mazinaciya ce A yi mata ƙarya kamar yadda munafukai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. To duk mutumin da zai je kawai saboda tsana, wani ma fa sai ya ga mumina da sa hijabi da niqabi sai ce kai, duk niqabin nan kai dai ƙyale su, masu niqabin nan ai su suke zuwa su. Kana da tabbas, ka tabbatar ka je ka gani? To ka yi kazafi baka tabbatar ba, ka yi wa mace sharri, ka ce ga ta nan mazinaciya ce, ba ka da tabbas. To wannan shi ma yana daga cikin abubuwa masu halakarwa. Allah ya mana tsari. Ko da mutum ya ga mutane suna zina, ƙiri-ƙiri ya gani tabbas, to in babu shaidu guda huɗu ba, ya je ya faɗa wa hukuma ba, in ba a samu huɗu sun faɗi irin abin da ya gani ba, shi sai an mai bulala. Nawa ce bulala wanda ya gaza? 80 za a yi, 80 jalda ima. Duk wanda ya yi kasafi, idan aka zo mutum uku suka ce eh haka ne gashi nan, kowanne ya ce ya gani turmi da taɓarya, na huɗu sai ya ce shi ne da ya zo ya gan su tsirara, kuma ya gan su duk komai ya gani, amma dai bai gan su suna yin zina ba. To duka ukun nan sai an bulale su, saboda shari'a ta kare mutunci ake so. Shi yasa ba a taɓa kama masu laifin zina da shaida ba tun lokacin manzon Allah har yanzu sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk aka yi wa hukuncin zina zuwa suka ce sun yi saboda imani. Kun san imani ya kai imani, mutum shi yake kawo kansa, ya ce to ya yi laifi. Wannan kuma shi ne tuba na gaskiya. In ya faɗa ya yi laifi, aka yi masa haddi, wannan haddi ya zama kafara gare shi. Amma ka yi ka zo yanzu wai ka ce gashi ka kamo laifin zina ta shaida. Abu ne wanda to kai ne kai ka gano, me ya kai ka haka ne? Kai ku nawa ku je ku gani, kuma sai a tuhume ku ai. Allah ya tsare mu, a ji tsoron Allah, duk masu aikata laifi su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala su bari. Allah ya mana tsari. Wannan kenan shine hadisi wato wanda Imam Bukhari ya rawaito shi, haka nan Imam Muslim ya rawaito shi a cikin littattafansu. Sai abu kaɗan da za mu ƙara. Wannan aya kusan ita ce aya ta ƙarshe a cikin jerin wato ayoyin da muka karanta jiya. Mun maimaita ta zan mu ƙaro wannan bayani. To kenan dai a kula cin dukiya maraya ba ƙaramin matsala take jawo ba. To akwai ahkam dangane da wannan darasi da muka yi masu yawa, amma wasu mun gabatar da bayanan, ba sai mun ji su ba. Kawai za mu ɗauki abubuwa guda biyu a cikin ayoyi, matsaloli guda biyu saboda mahimmancin su. A hukunci na uku da na huɗu su ne na ƙarshe. Dama ahkam huɗu ya tattauna matsala biyun duka mun yi su a karatu, wanda kuma bari ma karatu muku su. Shine me ake nufi da as-safi, sufaha afwan, me ake nufi da wawaye da Allah ya ce wala tu'tu sufaha amwalakum allati, ita ce ayar mu ta farko ko? To mun yi bayani, maganganun malamai duk mun kawo su. Sannan abu na biyu shine hal yuhjaru ala safi, shin za a ƙwace, a riƙe dukiya, a hana wawa dukiyarsa, a ki bashi? Wannan shi ma mun yi bayani da maganganun malamai ko? To yanzu abin da nake ganin mu ƙara guda biyu kawai sun isa. Hukunci hal yuhjaru ala al-kabir, shin ana riƙe dukiyar mutumin da yake babba ne, wata ma ya kai shekara 50, a ki bashi dukiyarsa saboda ya shiga cikin wawaye? To shi ne ya kamata mu kawo maganganu. Sai na ƙarshe shi ne wato hal yubahu lis-sabi an ya'kulu mal al-yatim, kenan hal yubahu lil wasi an ya'kula mal al-yatim, shin za a halartawa wanda ake ma wasiya ya riƙe yara ya raine su, musu wayannan marayu, shin za a bashi dama a halatta masa ya ci wato dukiyar wannan marayu? Shi kuma ƙarƙashin wa man kana ganiyan falyasta'fif. Mun kawo magana a kansa, amma na karanta a cikin ahkam ɗin akwai wasu bayanai masu mahimmanci da za mu kawo wanda suke nuna a yi tsantseni da dukiyar maraya. Shi yasa za mu karanta masaloli guda biyu. Ta farko mu fara da ita. Jumhurin malamai, kun gane ko, sun tafi akan cewa babba daga cikin mutane idan ya zanto baya iya wato sarrafa dukiyarsa ta hanya mai kyau, ana ƙwace dukiyarsa a riƙe masa. Kun gane ko?
Wannan shine maganganun jumhurin malamai, kun gane ko? Sun tafi akan wannan mas'ala, shi ma zai zanto kamar yaro, kun gane ko? Kama yuhjaru ala saghir idza kana safiha, idan babban shi ma ya kasance wawa ne. Wa zahaba Abu Hanifa, amma Imam Abu Hanifa ya saba ma jumhur, kun gane ko? Shi Abu Hanifa yake cewa idan har mun kawo da ita ma, yace Abu Hanifa yace illa an balaga 25 sana, idan ya kai tsawon shekara 25, to shi ma ba za a ƙwace masa ko da wawan, ko da ba a iya tasarrufi da dukiyarsa, ko a bashi dukiyarsa. Amma wannan ya saba wa jumhur, kuma maganarsa ta saba wa abin da yake na daidai. Allah ya masa rahama. Kun gane ko? Shi ya ce sawa'a kana rashidan, ya kasance shiryayye ne shi wannan babban mutum dattijon nan ko tsohon nan, aw ghayru rashid, ko bai kasance mutum kintsatse ba, kawai za a bashi dukiyarsa daga kawai daga mutum ya kai shekara 25, shi a wurin Abu Hanifa. Amma malamai jumhur mafiya yawa, su Imam Malik da sauransu, duka suka ce a'a, in dai bai shiryu ba, bai iya riƙe dukiya ya sarrafa ta yadda ya dace ba, ba za a ba shi dukiya ba. Sai ya kawo maganar Allama Qurtubi, ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya, mufassir kuma yana da littafin sa na tafsiri. Yace waqtalafu fi al-hajri ala al-kabir, sun yi saɓani malamai wajen wato riƙe dukiya ta babban mutum. Faqala Malik wal jumhur, sai Imamu Malik da jumhur malamai mafiya yawa, jumhurul fuqaha, malaman fiqh mafiya yawa, suka ce yuhjaru alaihi, ana riƙe dukiyar wato mutum babba in dai bai samu shirya ba, in dai bai iya mallaka, bai iya tasarrufi mai kyau a dukiyarsa ba. Imam Malik da sauran jumhurin malaman fiqh. Wa qala Abu Hanifa, Imam Qurtubi ya ce amma Abu Hanifa sai ce la yuhjaru ala man balaga aqlan illa an yakuna mufsidan limali. Kaga shi ma kenan ya warware magana. Yace ba a wato riƙe dukiyar mutumin da ya kai wato shekarun hankali. Kaga wanda ya kai shekara 25 ya kai shekarun hankali ko? Yace illa, illa da take nuna illa tana istisna ne, togaciya take kawo, tana togace zance ne ko? Yanzu idan na ce mutanen jandarmeri sun zo tafsiri, sai dai Malam Musa ne bai zo ba, kaga shi ke na warware magana, ba duka ba ne suka zo, ko ba haka ba? To Imam Qurtubi sai ya ce, Imam Abu Hanifa sai ya ce ana riƙe dukiyar, ba a riƙe dukiyar babban mutum, mutumin da ya kai shekara 25. Sai kuma ya ce sai dai in ya kasance wato mufsidan limali, yana ɓarna da dukiyarsa. To kaga wancan magana kenan ta rushe. Kun gane ko? Fa idza kana kadhalika, Imam Abu Hanifa ce idan ko lamarin ya kasance kamar yadda yake haka, to mana'a min taslimil mali ilayhi, an hana a sallama masa dukiya. Idan babba ko da ya fara furfura, in dai bai iya riƙe dukiya, bai san yadda zai sarrafa ta ba, zai je barna da ita, zai wulaƙantar da ita, to za a riƙe masa har sai ya samu shiriya, kamar yadda za a riƙe wa ƙaramin yaro hatta ya buluga 25, amma yana nan a magana sa kuma ya ce har in sai ya kai shekara 25. Sai ya ce fa iza balaga, idan ya kai shekara 25, sullima ilayhi bi kulli haqq, kawai za a bashi dukiyarsa a kowane hali. Ya ce sawa'an kana mufsidan, ya kasance mai barna ne, au ghayr mufsidan, ko kuma ba mai barna ba, li'annahu yasiru jaddan. Kun ji dalilinsa? Ya ce domin shi a wannan lokacin ya kai matsayin ya zama kaka. Wane ne a garin sai ya taɓa ganin ɗan shekara 25 ya zama kaka? A mazhaba ta Abu Hanifa suka ce mutumin da ya kai shekara 25 yana iya zama kakan wani. Ka taɓa ganin ɗan shekara 25 mai jika? Eh? To shi Abu Hanifa ya ce domin duk wanda ya kai shekara 25 ya zama kaka. Shi yasa to duk mutumin da kawai zama kaka mai jika ko ai hankali ya kai hankali. Shi wannan fatowar ya kawo, ya ce li'annahu, in gane ko? Ya ce li'annahu yasiru jaddan, domin a yanzu fa ya zama kaka. Ya ce wa ana astahi, sai Imam Abu Hanifa ya ce ni ko ina jin kunya an ahjura ala man yuslihu an yakuna jaddan, Ina jin kunya in riƙe kuɗin dukiyar wanda ya inganta ya zama to kaka. Shi a gurin shi ɗan shekara 25 yana iya zama kaka. Ni dai ina nema da Allah ya taɓa ganin ɗan shekara 25, ba musu maganar malam ne ba, amma ni dai ban taɓa gani ba. In gane ko? Kuma zai iya yiwuwa. Yanzu kamar mutanen yankin ƙasar Philippines, za ga ɗan shekara 16 ya yi aure. Mun yi karatu tare da su, ka ga yaro ɗan ƙarami wanda bai kowa ya sai a ce maka yana da ɗa. Wallahi ni na yi wanda har kusan ma shekara 15 ya ce min ya yi aure. Kuma ya zo to ko kafin ka ga ya kai shekara 20 ɗin nan, sai in mace ya fara haifa, ka ga shekara 25 ɗin nan zai iya yin auren da ita. Kun gane ko? Kan dai shekara 30 ɗin da insha Allah shi ma ya zama dai kaka. Ko ba haka ba ne ba? To irin wa'annan in ka je yankin su za ku iya sa za a iya a ci karo da wanda ɗin shekarar su 25 ɗin kuma ya zama kaka. To wannan shine dalilin da yasa Abu Hanifa ya ce kawai in dai ya kai shekara 25 a bashi dukiyarsa ya riƙe. Amma malam Sheikh Muhammad Ali Sabuni mai wannan littafi na Rawa'ihul Bayan Ayatul Ahkam, gane ko tafsirin Ayatul Ahkam, babban malami ne na ƙasar Saudiya, ya rayu a wato Makka a jami'a ta kulliyar shari'a. Za mu zo mu ƙara bayani a kansa, akwai littafi da muka zo da shi. Shi ya ce, aqulu, ina cewa as-sahihu, abin da ya fi inganci, ma za ba ilaihi, abin da manyan malamai mafiya yawa suka tafi a kai, su Imam Malik da sauran malaman fiqh, da cewa kada a bawa ko da ya kai shekara 50, kada a bashi dukiyarsa in dai ba zai samu shiruwa ba. Kun gane ko? Domin zai je ya barna da ita. Wa huwa mazhabu sahibai Abi Hanifa. Kun gane ko? Kuma wannan shine mazhabi shi kansa Abu Hanifa yana da ɗalibai manya guda biyu. Za ku ji ana cewa sahibai Abu Hanifa ko? Da wa da waye? Ɗaliban Abu Hanifa ne manyan malamai su biyu. Na farkon su shine Muhammad bin Hassan, na biyu kuma shine Abu Yusuf. Kun gane ko? To wannan Muhammad bin Hassan cikin ɗaliban Abu Hanifa da kuma Abu Yusuf sun tafi akan ra'ayin jumhurin malamai, ba su bi malamin su ba. Kun gane ko? Domin malami, duk yadda malami ya kai malami, ba masumi ba ne ba. Abin da dai ba a so shine a yi masa rashin kunya ko kuma a ƙi yi masa addu'a. Lokacin da aka ce malami ya yi kuskure, in dai ijtihadi, to kamar an masa addu'a Allah ya tabbatar masa da ladansa guda ɗaya. Domin manzo Allah ya tabbatar da cewa duk mai ijtihadi, mai ƙoƙari wajen ya gano daidai, to in ya dace da wannan daidai yana da lada nawa? Biyu. Idan bai dace ba kuma yana da lada guda saboda ya yi ƙoƙari. To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar wa da Imam Abu Hanifa wannan lada na ƙoƙari da yi na fitar da hukunci. Amma kun ji manyan ɗalibansa guda biyu, Muhammad bin Hassan da Abu Yusuf, kuma ba su tafi akan ra'ayinsa ba, sun tafi akan ra'ayin jumhur, su Imam Malik da sauran malaman fiqh. Malam ya kawo waɗannan maganganu ba tare da mun ɓata lokaci ba. A ƙarshe dai ya kawo dalilan, ya ƙara akka da shi ma yana tare da waɗannan malamai jumhur, ba tare da Abu Hanifa ba, Allah ya masa. Sai hukunci na ƙarshe da za mu kawo shi ne hukuncin, wato shin yana halarta ga wanda aka yi wasiya ya kula da maraya ya ci dukiyar maraya saboda talauci? Kun ga Allah ya ce wa man kana faqir wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. To a nan wannan ayar ita ma an samu saɓani malam, kuma da yawan su sun tafi akan cewa ko da shi fakiri ne, talaka ne, in dai ma ya ci dukiyar to sai kamar a matsayin bashi ya ci ta. Abin da yasa na dawo, kun ga na yi karatu na ce muku in yana da talauci yana iya ci. To da yawan sun tafi a can da na ga na karanta, malaman mafi yawa sun ce ko da talaka ne in ya ci, inda ya samu sai ya biya a matsayin bashi ka. Sai na ga to ya kamata ƙara karanto muku shi a littafi. Bala ya ce dalla qaulahu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki yana nuni Da Allah ya ce man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, yace ala anna lil wasi, cewa lalle shi ne wanda aka yi wasiya ya kula da maraya, an ya'kula min mali yatim, yana iya ci ya ci daga dukiyar maraya idan kana faqiran, idan ya kasance talaka. Mun gane ko? Bi miqdari hajati. Mun gane ko? Bi miqdari haja, wato gwargwadon buƙata, min ghairi israfi, ba tare da barna ba. Amma wa idza kana ghaniyan, amma in ya kasance mawadaci, wajaba alaihi an yata'affaf an mali yatim, wato ya zama wajibi ya kame kansa daga dukiyar maraya, wa yaqna bima razaqahu Allah min al-ghina, ya kuma wadatu da abin da Allah ya bashi na wadata, kada ya ci dukiyar maraya. Malai ce wattafaqa al-ulama ala jawaz al-akhdhi qadr al-kifaya bil ma'ruf inda al-haja. Amma malamai duka ba su yi saɓani ba dangane da wato talaka wanda yake kula da maraya yana iya ya ɗauki dukiyar maraya ya amfani da ita gwargwadon buƙata, duka sun yarda. Ina ne suka samu saɓani? Cewa a matsayin ne za su ɗauki wannan dukiyar, a matsayin halal sun ci su kenan. A wasu ka ce a idan mutum ya ci to ya ci kamar bashi ne. Mun gane ko? Suka ce ran da duk ya samu sai ya dawo da ita. To a nan ne saɓani yake. Kuma abu mamaki, mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa wato kamar bashi. Za ku ji ya ce waqtalafu hal alaihi daman idza aisara. Sai suka yi saɓani cewa wai idan ya ci dukiyar maraya, shin yana nan a matsayin bashi, idan Allah ya wadata shi zai dawo da ita ko ba zai dawo da ita ba? Fa kana hada mithlul ujur. Wasu suka ce ai wannan ya kasance kamar, afwan, fa zahaba ba'dhum, wasu daga cikin suka tafi akan cewa ila annahu la zamana alayhi, babu zancen bashi, tunda Allah ya ce man kana ghaniyan, man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Suka ce la zamana alayhi, babu bashi, li'anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, abaha lahu al-akl bil ma'ruf, Allah ya halatta masa ya ci da kyautatawa, ya ci ba tare da wato albazazzaranci ba. Fa kana hada mithlu al-ujr ujra, wannan ya kasance kamar kuɗin ma'aikaci ne wanda ya yi wa wani aiki, idan ya gama masa aiki zai bashi. Suka ce wayannan malaman ke. Wa hada marwiyin an Imam Ahmad rahimahullah. Wannan kuma a cikin malaman mazhaba Imam Ahmad ya tafi a kansa. Kun gane ko? Mazhab al-Ahnaf, Abu Hanifa, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, su ne yankin Saudiya da Khalij, su suna tafiya akan wato mazhaba ta Imam Ahmad, Allah ya kara masa yadda. Kenan su suna ganin cewa idan wanda yake biye da shi ya ci dukiyar maraya, in dai a bisa kyautata ne, ba za ta zanto bashi gare shi ba. Amma wa zahaba al-akharuna, sauran malamai sun tafi, su ne kuma suka fi yawa, ila wujubid daman izastadallu, wato wastadallu bima ruwiya an Umar. Sauran malamai kuwa mafiya yawa sun tafi akan cewa wajibi ne ya dawo da wannan dukiyar. Kun gane ko? Duk ran da Allah ya bashi. Wastadallu bima ruwiya an Umar, suka ba da dalili a bisa abin da aka rawaito daga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Sayyidina Umar ya kawo magana yake cewa shi yana ganin cewa a karan kansa wato dukiyar maraya a matsayin kamar in mutum ya wato ya matsu ya ci, amma dole ne ya dawo da ita lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi. Kun gane ko? Ya ce zai ci idan ya buƙatu, amma duk ran da ya samu kuma zai dawo masa da ita a matsayin bashi. Wannan magana Sayyidina Umar ce, suka kawo dalili. Kun gane ko? Wa qala Hanafiya, amma maza ba ta Imam Abu Hanifa suka ce a cikin abin da Imam Jassas malamin tafsirin nan ya kawo, yace annahu la ya'khudhu ala sabil al-qard, su ba su ɗauke shi a matsayin bashi ba, wala ala sabil al-ibtida, sawa'an kana ghaniyan aw faqiran. Su suna ganin shi kawai a matsayin wato idan mutum ya ci, Allah ne ya halatta masa ya ci. Wa ihtajju bi umumi al-aya, suka ba da hujja da wato umumin aya.
Wa atu yatama amwalahum. Kun gane ko? Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, da sauran dai ayoyi da suka kawo. Amma da Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, suka ce duka wannan an haramta a ci dukiya ne da barna. Amma wannan wanda ya ci a matsayin yaƙi da su yana mai buƙata, to shi wannan Allah ne ya halatta masa ya ci. Amma dai jumhur suka tafi akan cewa a'a, duk wanda ya ci dukiyar maraya, wato ko da a matsayin talaka ne shi, to duk randa Allah subhanahu wata'ala ya hore masa dole ya dawo da ita, domin kamar bashi ce. In gane ko? Suka ce kamar bashi. Sannan shi a cikin sahabbai Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce innahu qala wa man kana faqira. Kadai dai Allah subhanahu wataala ya ce wa man kana faqiran, shi a gurin sai ce ayar ma nasakhatha innal ladina ya'kuluna amwalal yatam. A gurin Abdullahi ibn Abbas ya ce ayar da muka karanta ta ƙarshen nan, innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, ta shafe ayar da Allah yake cewa wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Kenan kaga har a cikin sahabbai suna ganin cewa bai halatta komai talauci daga ci dukiyar maraya. To kaga tunda su Ibn Abbas suna maganin ma ayar shafaffiya ce, an shafe ta, amma magana mafi inganci ayar tana nan tana aiki. Sai dai mu ce malamai sun fi rinjaye akan duk wanda ya ci dukiyar maraya, idan Allah ya wadata shi to ya baya. Sai dai ya mutu Allah bai wadata shi. Idan ya mutu Allah bai mai arziki ba, to shikenan. In gane ko? Amma duk wanda ya samu to ya dawo da ita. Wannan shine abin da suka faɗa, wallahu a'lam. Malam ya ce at-tarjih, Imam Muhammad Ali Sabuni yake cewa abin da za mu rajjaha shine wa qad rajjaha at-Tabari shaykhul mufassirun. Kun gane ko? Shaykhul mufassirina Imam Tabari ya ce ya rajjaha al-qawl al-awwal, magana ta farko ita ce maganar malaman da suka ce kamar bashi. Kun ga shi ma shine shugaban malaman tafsiri. Yace wa huwa jawazul akl ala wajhi al-istiqrad, shine halaccin talaka ya ci dukiyar maraya in ya ci da suke ci, amma a matsayin bashi. Kun gane ko? A matsayin bashi. Haisu qala, ta yadda shi Imam Tabari ya ce wa aula al-aqwal fi dhalika bis-sawab qawli man qala, mafificin magana wacce tafi dacewa da daidai shine faɗin wanda ya ce falyakul bil ma'ruf, wato ya ci da a bisa hanya wacce ta kyautata. Ya ce al-murad akl mal yatim inda darura, shine cin dukiyar maraya a bisa larura, wal hajat ilai, da kuma bukatuwa zuwa gare ta, ala wajhi istiqrad, a bisa fuska ta rance. Kun gane ko? Shi ma ya tafi akan rance. Kun gane ko? Minhu fa amma ala ghairi zalika alwajh, malam Imam shaykhul mufassirin Imam Tabari ya ce amma a bisa fuskar da ba haka ba, ya ce fa ghairu jaiz, wannan bai halatta ba, fa ghairu jaiz lahu aklu, in dai ba a fuskar in ya samu zai dawo da ita ba, ba a fuskar rance ba, to ya ce bai halatta ba gare shi ya ci wannan dukiya. Malam Ali Sabuni ya ce aqulu, ina cewa wala'alla hadha al-qawl. Kaga shi ma sai da ya ce wa Allah wala'alla. Idan malamai suke saɓani aka zuba ilimi, to kai dai sai kai ka ce to Allah ya fashe mu. Ka duba abin da zuciyarka za ta musu kawai ka ɗauka. Allah ya san ba san zuciya, amma kai ka nemi sauƙi. An ce bin sauƙi, bin sauƙi yana kashe zuciya, ka zanto zuciya ta zama mara imani. A'a, kai ma kai tsantseni, ka ɗauki cewa ka ɗauki fatawar jumhur cewa in ka ci dukiyar maraya to duk randa Allah ya sa ka samu za ka dawo da shi a matsayin bashi, ko ba haka ba? Ya ce wala Allah hadha alqawl arjahu, ta iya yiwuwa wannan magana ta malaman nan ta jumhur cewa dukiyar maraya ko da kana halin talauci in ka ci a matsayin bashi ka ci, ya ce ta iya yiwuwa ita tafi. Kun gane ko? Li'annahu ajma bainan nusus, domin ta haɗa tsakanin nasoshin. Ba ka ce ba ka yi aiki da wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, an yi aiki da ita, ai an ci dukiya ko? To amma ne in Allah ya wadata za a dawo da ita. Ka yi aiki da aya, ya ce to ka yi aiki da nasoshi. Da kuma abin da aka fi so aljam'u aula Min at-tarjih, a haɗa ayoyi da nasosi a yi aiki da su, shi ya fi a watsar da wani magana a ɗauki wata. Kun gane ko? A haɗa maganganu a yi aiki da su ya a watsar da ɗaya a ɗaya. Kenan wanda suka ce ba za a ci ba, ba a magana su da, domin Allah ya ce a ci. Kaga in ka ci, ka ga umarnin Allah a matsayinka na me fakiri wanda ya buƙatu. Sannan sai aka yi saɓani, shi in an ci ba za a biya ko ba za a biya ba lokacin da wadata ta zo. To a nan ne saɓani, sai ci to kawai ka ɗauki za a ci, duk ran da Allah ya warware za a dawo da dukiya. Kaga wannan shi ya fi. Kun gane ko? Ya ce wallahu a'lam, kuma muna cewa wallahu a'lam, Allah shi ne mafi sani. Wannan ayoyi abin da suke shiryar da mu ga su kamar haka. Ma tushidu ilayhi ayatul karim. Ayoyin nan da muka karanta sun kai guda biyar ko? Guda biyar a wa iya da ka wala tusuha. Ayoyi biyar ɗin da muka karanta daga ranar da muka fara tafsiri zuwa yau. Ya ce abin da ayoyin nan suke shiryarwa akwai wujubul hadru ala safihi ala sufaha hatta yatabayyana rushduhum wa islahihim bi amwali. Wato a riƙe dukiya, a hana wa wawaye dukiyarsu har sai sun samu wato shiriya, sun zanto masu wato tasarrufi kyakkyawa da dukiyarsu. Abu na biyu da suke koyar da mu wa'annan ayoyi shine ciyarwa. Kun gane ko? Ciyar da dukiyar wanda aka riƙe ma dukiyarsa, ka a bar shi da yunwa. Kun gane ko? A ce ga yaro an mutu an ban masa dukiya, amma ka dinga ganin shi da yagaggiyar riga. Kun gane ko? In ba ka da shi kai da za ka riƙe shi, to ka yi mai da dukiyarsa. Wasu ma Allah ya ce ko? Kada a dinga ganin shi yana jin yunwa har yana zuwa gidajen mutane kwaɗayi. In ba ka iya ci da shi, ciyar da shi a cikin dukiyarsa. Ka tufatar da shi. Kun gane ko? Tunda dukiyar tana hannunka. Da wasa'ilin infaq, duk wani abu da yake buƙata, harkar karatu ne, harkar kiyaye mutuncinsa da lafiyarsa ne, bai da lafiya ka ɗiba a kuɗinsa ka kai shi, wato a duba shi, saboda ana juya dukiyar ne. Kun gane ko? Abu na uku da waɗannan ayoyi suke koyar da mu shine ikhtibar hal aitam inda bulughi qabla taslimihim al-amwal bi ma'rifati dalail ar-rushd. Wato jarrabawa da za a yi wa waɗanda suke marayu a lokacin da ake ganin sun balaga. Kun gane ko? Sun kai lokacin aure, ko ba haka ba? Allah ya ce wabtal yatama hatta idza balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. To za a jarraba su, a gwada su kamar yadda muka kawo muka ce a bashi wani ɗan abu a cikin kuɗin, a ga ya je ya iya kasuwanci, zai iya kula da dukiya, sannan kafin a bashi. Abu na gaba na huɗu da waɗannan ayoyi suke shiryawa. Kun gane ko? Daruratul ishhad inda taslim al-yatama amwalahum khashyat shuhud wal inkar. Wato larura ta sanya lokacin da zaka ba da dukiya ko ka ba da dukiya ga maraya, ka kafa shaidu. Ka kafa shaida wanda zai tabbatar ka ba da dukiyar, saboda kada wata rana matsala ta taso, shi wannan yaro da aka ba shi dukiyarsa ya ce kuma bayan talauci ya ci shi, ya ce kuma ai da mun dukiyar ba gaba ɗaya ka ba shi ba, ko kuma ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Saboda in akwai shaida shi kenan, ko ba haka ba, ba matsala. Kada ya yi maka musu. Sai abu na gaba da ayoyin suke karantarwa shine taqrirul Islam limabda al-miras, wato tabbatarwar musulunci dangane da sanya gado, ya sanya shi haƙƙi ne ga maza da mata. Mun karanta aya ko wacce take cewa للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Musulunci ya zo ya tabbatar da gado ga maza da mata, wato wanda iyaye za su bari da ɗan uwa. Sannan wajabcin kyautatawa, kun gane ko, marayu, wajabcin kyautatawa marayu ga wanda ya ji wasiya, ya yi ƙoƙari ya kare mutuncin wannan wasiya, ka a tozartar da marayu. Kai ma an ka mutu, kai ma Allah ya jarrabe ka a wulaƙanta naka marayu. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan du'afan khafu alaihim falyattaqullah.
Wal yaqulu qawlan sadida. Nukuta ta ƙarshe, kun gane ko? Wato dangane da wannan ayoyi, abin da suke karantarwa shine al-i'tida, kun gane, al-i'tida ala al-amwali ko ala amwali, al-i'tida ala amwali yatama min al-kaba'ir allati tujabu azabun nar. Allah ya mana sani. Aya ta ƙarshe da Allah yake cewa innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar. Ma da ya ce al-i'tida, wato ƙetare iyaka, ta'addanci, ala amwalil yatama, a bisa dukiyar marayu, min al-kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan laifuka, zunubi babba wanda Allah yake azabtar da mutum in ya aikata shi. Kun gane ko? Idan ya aikata shi, tujabu azabun nar, tana wajabtar da azabtar da mutum da wuta. Allah ya ce zai ci kamar wuta a cikinsa, wato wuta ce yake ci a cikinsa. Allah ya mana tsari. Wannan su ne ƙarshen hukunce-hukunce na wannan aya. Sai mu je aya ta gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum. Allah na muku wasici a cikin sha'anin ƴaƴanku. Mun gane ko? Allah ya ce lizzakari mithlu hazzul unsayi. Kenan Allah da kansa yayi wasiya ga bayinsa idan sun mutu sun bar dukiya, ga yadda za a yi ma ƴaƴa. Kun gane ko? Tare da cewa wasiya, kun ga mutane Allah ya sanya su yi wasiya wato ga junansu, ko ba haka ba? Uba yana da tausayi ga 'ya'yansa, shi yasa yake so ya tara musu dukiya har ya bar musu su ci, ko ba haka ba? Uba mai tausayi. To wannan dan Allah ya nuna maka duk tausayinka ya fi ka tausayi. To Allah da kansa shine yake cewa yusikumullahu fi auladikum. Allah ne muku wasici dangane da abin da ya shafi wato ƴaƴanku da za ku bari. Ga yadda dukiyar da kuka bari, ga yadda ya kamata ta kasance. Lizzakari mislu hazzul unsayi. Ga ƴaƴa maza wato suna da wato kaso biyu bisa ga kasan mata. Kenan lizzakari mislu hazzul unsayi, maza suna da kaso biyu iri na mata. Idan mace ta samu uku, to namiji zai samu nawa? Shida. Kun gane ko? Kenan maza suna da kaso biyu na mata. Fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn, idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴa guda biyu, fawqa sanatayn, malamai suka ce ba ana nufin sama da biyu ba, zai fara daga biyu ne, domin a rabon gado jam'i yana farawa ne da biyu. Duk inda ka an ce wato ‘'yan uwa, to daga biyu ne. ‘Ya'ya aka ci ana nufin da yawa, to daga biyu ne. Jam'i yana farawa daga biyu. Haka nan Imam Malik, Allah ya kara masa yadda, Ko kuma Allah ya masa rahama, shi dama a gurinsa jam'i yana farawa da biyu. Shi yasa ya ce dalilinsa kuwa, idan mutum biyu suka haɗu suka yi sallah, za a ce ne sun yi jam'i. To shi yasa kuma a yaren wannan rabon gado a ƙur'anance duk yana nuna cewa biyu ne yake fara daga jini. Da Allah ya ce fauqa sanatayn, ya ce larabci, in larabci san larabci sai ka ce sama da biyu, amma malamai duka na tafsiri babu wanda ya sa fauqa sanatayn daga biyu. Idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴa biyu mata, shine fauqa sanatayn, to ya gadon su zai kasance? Sai Allah ya ce falahunna thulutha ma, suna da biyu cikin uku na dukiyarsa. Mutum ne ya mutu ya bar ƴaƴa biyu mata, babu wani yaro, babu wani ɗa sai su. Kun gane ko? A cikin ƴaƴa mata ne daga biyu zuwa sama, to za a raba dukiyarsa gida uku, biyu na wa'annan yaran mata ne, daga biyu zuwa sama sai a raba musu. Kun gane ko? Wannan shine mataki na farko. Sai Allah ya ce wa in kanat wahidatan, idan kuma ya guda ɗaya ya mutu ya bari, kun gane ko? Falaha nisfu, tana da rabin dukiyarsa. Mutum ne yana da dukiya, da ya mutu a ‘ya'ya ba shi da kowa sai mace ɗaya, sai ɗaya guda mace, to ‘yan nan tasa guda tana da rabin dukiyarsa. Kun gane ko? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falaha nisfu, ya ce wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudus. Iyayensa kuma, shi wannan mamaci, wa li abawayhi, dangane da iyayensa guda biyu, li kulli wahidin, kowane ɗaya daga cikin su, minhum as-sudus, yana da ɗaya cikin shida na dukiya. Uba yana da ɗaya cikin shida na dukiya, uwa tana da ɗaya cikin shida na dukiya. Yanzu da zai mutu sai ya bar miliyan 6, to uba yana da miliyan 1, uwa tana da miliyan 1. Idan ya mace guda ɗaya ce tana da rabi, nawa ne rabin miliyan 6? Miliyan 3. Kaga me zai saura? Miliyan 1 ko? To miliyan 1 sai asaba su zo. Akwai wanda ake ce ma asaba, za mu zo bayani. Wannan duk shimfiɗa muke, gobe za mu dawo kan tafsirin aya saboda lokaci. Kun gane ko? Sai Allah subhanahu wataala ya ce mimma taraka in kana lahu walad. Kun gane ko? Cikin abin da mamaci ya mutu ya bari idan ya kasance yana da ɗa. Idan ya kasance yana da ɗa, haka iyayensa za su samu. Daga mutum ya mutu yana da ɗa, to uwa tana da ɗaya cikin shida, uba yana da ɗaya cikin shida. Amma idan babu ɗa, ya Allah zai ce ba shi nan. Fa in lam yakul lahu waladun, idan ya kasance bai da ɗa kuma, wa warithahu abuwahu, sai iyayensa suka gaje shi. Mutum ne ya mutu bai haihu ba, ko kuma ya haihu babu ɗa, to yanzu magadansa ne uwa da uba ne. To ga yadda gadon zai kasance. Kun gane ko? Fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abuwahu, idan wato ya mutu ya bar, wato ya mutu ya bar iyayensa su kaɗai, ba shi da ɗa, shine fa in lam yakul lahu walad, idan ya kasance ba shi da ɗa shi wannan mamaci, wa warithahu abuwahu, sai iyayensa suka gaje shi, to fal ummi thuluth. Yanzu uwa ta ƙara samu, yanzu za a raba dukiyar gida uku, uwa ta ɗauna ɗaya cikin uku. Da a raba dukiya shida ta ɗau ɗaya, da a raba dukiyar uku ta ɗau ɗaya, wanne ya fi? A raba uku ko? To yanzu saboda babu ɗa sai a raba dukiya uku, uwa ta ɗauna ɗaya, to uba nawa zai ɗauka? Eh, biyu. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa warithahu abuwahu fa li ummi thuluth. Haka ne yadda liman ya faɗa. Sai ka ɗauki ƙa'idar da Allah ce lizzakari mislu hazzil unsayayn. Tunda yanzu ba ɗa, uwa ta ɗauki ɗaya cikin uku, sauran biyun da zai rabuwa uba ne zai kwashi. Ba sai an faɗa ba, ka hankalci wancan abu. Za mu zo bayani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce fa in kana lahu ikhwatun, idan wannan mamaci da ya mutu yana da ƴan uwa, kun gane ko? To fal ummihi sudus, na uwa ta samu matsala. Samun ƴan uwa kuma shi ma yana tasiri ga uwa, amma in suka kai biyu. Da mutum zai mutu sai ya zamto bai da ɗa, bai da ƴan uwa, in ɗan uwa guda ɗaya ne ba zai tasiri a rabon uwa ba. Kun gane ko? Shi ne malaman fiqh suka ce kai uwa tana da tausayi a kowane lokaci. Amma kun ga me yasa uba ɗan uwa ba sa mai tasiri?
Yanzu ma wannan tasirin kan uba zai koma, domin idan mutum ya mutu ya bar ɗan uwa sun kai biyu, kuma ga uwa ga uba, to uwa za ta ɗau ɗaya cikin shida, sauran biyar ɗin nan duka uba ne zai kwashe. Su wannan ƴan uwan ai uba ne ke ɗaukar nauyin su ko? Shi ne muka ce ya sun sha a babbar riga, ko ba haka ba? To yanzu biyar ɗin nan kuma uba ne zai riƙe gaba ɗaya. Shi ne wa in kana lahu ikhwatu, idan ya kasance yana da ɗan uwa, fali ummi sudus, to uba wato uwa za ta ɗauki ɗaya cikin shida. Min ba'd wasiyatin, bayan wasiya. Duka wannan za a yi bayan an fidda wasiya, kafin a raba gado za a fidda wasiya, za a fidda bashi da ake bin san akwai wata zakka ta shekara 10 duk da bai fitar ba, duk sai an fitar. Mun gane ko? In akwai wani bakance alwashi da yayi, sai an bi wannan. In ya ce zai ya ɗan Allah, in na samu dama zan yanke shanu in raba sadaka, to sai an yanke an siyo shanu na aure. Duk sai an fitar da wasiya, an fitar da wato bashi. Mun gane ko? An fitar da kuma duk abin da za a fitar na haƙƙi. Tun daga abin da za a yi shirya gawa a kai ta makwanci, in sai an sai likafani, in sai an kawo motar da za ta kai shi makabarta, sai dai in a unguwa ko gwamnati ta ɗauki nauyin wannan abu. Amma duk wani abu da yake nauyi, mun gane ko, sai an fitar da shi na wannan wato haƙƙi na abin da ya shafi shirya gawa da kuma bashi da ake bin wannan. Shi yasa Allah ya ce min ba'd wasiyatin yusa biha, bayan wasiya wacce shi mamaci yayi da yayi wasiya da ita, audaini ko kuma bashi. Sai Allah ya ce aba'ukum, iyayenku, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, cikin su ba ku san wanda ya fi kusa da ya amfanar da ku ba. Kenan ku bar musu dukiya su gada. Wataƙil ɗanka zai dinga tunawa da kai ya maka addu'a, ko mahaifinka ya dinga tunawa ya maka addu'a, ko cikin wannan abin da ya gada ya maka wani waƙafi, duk ladan ya dinga kai maka. Kenan ka bari kowa ya samu, ka bar dukiya, kar ka yi baƙin ciki dan da za ka mutu dukkan rabar da dukiya. Wannan shi da Allah ya ce to la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, cikin su ba ku san wanda yake kusa da ya amfani ya muku amfani ba. Faridatan min Allah, shi dai abin da ya shafi dukiya na gado faridatan min Allah, farilla ne, wajibi ne da Allah subhanahu wata'ala ya sanya. Wato inna Allah, lalle Allah kana aliman, ya kasance masani ne tun can azal. Kun gane ko? Ba a taɓa samun wani lokaci da Allah bai sani ba. Inna Allah kana aliman hakima, ya kasance masani ne kuma gwani mai hikima. Duk abin da ya aza a nan to ya dace ya aza shi. Da ya ce a bawa uwa ɗaya cikin ɗaya, wato ɗaya cikin shida na dukiya, ya yi hikima a ciki. Ka gane hikima ko baka gane ba, Allah hakiman ne, gwani ne, shi ya san abin da ya dace. Wannan ayoyi kawai mun fassara ne, mun gane ko? Mun ɗan yi shimfiɗa ne. Gobe idan muka zo, Allah ma ka shirya sai ka ƙara karanto. Mun zo da littattafai waɗanda suke bayani akan rabon gado. Iya gwargwado za mu yi bayani wanda ko da ba a fahimta ba sai a koma makaranta a ƙarasa abin da muka faɗa na daidai. Akwai saura? Akwai sauran lokaci? Eh? Ok, to shi ke. To shi ke. Akwai sauran lokaci. Mu je.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Na'am.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث، من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Na'am, kamar yadda muka gabatar, na ɗauka lokaci ya kai ni. Ai ba mu ce komai ba a wannan aya, ko sababin nuzul ba mu faɗa ba. Za mu fara da sababin nuzul. A Imam Ibn Kathir ya kawo ruwaya dangane da wannan aya mai girma, ya kawo maganganu, ya ce wa hadhihi al-aya, ko kuma hadhihi al-aya karima wallati ba'daha wa ayatu allati hiya khatimatu hadhihi sura. Da aya wacce muka karanta a jiya, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Kun gane ko? Wannan aya ta farko kenan ko, ita ce wacce take jiya mun karanta. Da wannan aya, yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unsayayn, har zuwa ƙarshe bi kenan ko? Da ayar da take ita ce a ƙarshen wannan sura, za mu zo mu karanta ta, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Kun gane ko? Waɗannan ayoyi guda uku, Imam Ibn Kathir ya ce hiya ayatu ilmul fara'id. Waɗannan ayoyi guda uku su ne suka zo suka koyar da rabon gado. Duk ayoyin da za a karanta a rabon gado ba sa wuce waɗannan ayoyi guda uku. Sai saura ka ƙara da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda ba su zo a cikin wannan ayoyi ba, da fatawar sahabbai da maganganun sahabbai irin su Sayyidina Ali bin Abi Talib da irin su abin nan, kaji shi Ibn Abbas baya daga cikin mashahuran malaman rabon gado. Za mu kawo su dai cikin sahabbai waɗanda sun shahara akan rabon gado. Abin da nake so in kawo, ya kawo wato sababin saukar wannan aya, hadisin wato Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Duk da hadisin an ce bai inganta ba, amma ma'ana hadisin tana da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ilimi na ilimi wanda ake amsa sunan ilimi guda uku. Na farko, ilimi wanda yake na rabon gado, da kuma ilimi na sanin ayatul ahkam. Mun gane ko? Ayatul muhkama, ayoyi waɗanda za ka ga suna da wahalar fassara, sai kun bi maganganun malamai ka kai ruwa ka kai rana, babu waɗanda suke gane tafsirin su sai manya-manyan malamai. To wannan duk wanda ya gane irin wannan ilimi, to ya yi ƙoƙari, wato ya samu wato babban ilimi. Sannan da kuma ilimi na rabon gado wanda ya kasance wato an samu adalci a cikinsa, ba a samu tawaya ba, ba a samu zalunci a cikinsa ba. To manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan shine ilimi na hakika. Kun gane ko? Duk da hadisin bai inganta ba, amma malamai suka ce ma'anar hadisin yana da kyau, domin rabon gado yana daga cikin ilimin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi ƙoƙari ku koye shi, domin yana da wahala, kuma yana daga cikin abin da zai ɓace a cikin wannan al'umma, har ya kasance mutum biyu za su saɓani a rasa wanda zai musu hukunci. Kun gane ko? To ilimi ne wanda yake mai wahala, mai sauƙi idan mutum ya sa niyya mai kyau, kuma yana da alaƙa da lissafi, sai kana da ka iya wato lissafi sosai a cikinsa. To za mu iya daidai gwargwado mu karanto abin da malamai suka yi maganganu a kai. Daga cikin rubuce-rubuce da aka yi akan wato ilmin miras, akwai wannan littafi na al-mawarith, kun gane ko, fi shari'atul islamiyya fi daw'il kitabi was sunna, na babban malami Sheikh Muhammad Ali Sabuni. Kun gan shi ko? Yana daga cikin wato ya ce Muhammad Ali Sabuni yana Daga cikin malamai na jami'a wanda suke a kulliyar shari'a wa dirasat islamiyya bi Makka al-Mukarram, kun gani ko, a garin Makka. Malami ne na koyar da addinin musulunci, shari'a musulunci a Makka. Kuma shi ne wannan littafin da muke amfani da shi na ayatul ahkam, duk wata aya da take da hukunci shi ne wato ya yi su mujalladi. To wannan littafin kuma yana shi ma in ka je jami'o'i da yawa za ka shi ne ake karanta, irin su jami'a ta musulunci ta sayi da sauran jami'o'i duk ana amfani da shi. Sannan wannan kuma gashi nan aljami' al-hadith fi ilm al-fara'id wal mawarith. Mun gane ko? Shi kuma na wani babban malami ne, ɗaya daga cikin malamanmu na ƙasar Libya, amma shi a ɓangaren Dimash, Sham, mun gane ko, Suriya, mun gane ko? Ko mu ce Sham, ban san a Dimash, Suriya kenan ko? Suriya. To ita wannan ƙasa shi a can ɓangaren da yake jami'a kulliyar da'awa islamiyya tana da ɓangare da yawa. Tana da ɓangare a Afirka, tana da ɓangare a Turai, tana da ɓangare a Asiya. Mun gane ko? To ɓangaren da na Sham, na Dimash, Suriya kenan, shi wannan malamin shi ne wato yake karantar da madda ta miras, mudarris maddatul miras fi kulliyat da'wah islamiyya far'i a Dimashq, wato a ɓangare na ƙasar Sham, ƙasar Suriya. To shi kuma shi ya rubuta wannan littafin, kuma shi muke karantawa a can karatunmu da muke da jami'a, shi aka karantar da mu. Dukkan waɗannan littattafan alhamdulillah na samu na karanta su, kuma kowanne abu ɗaya yake bayarwa, sai shi wannan ya ba da bayanai, ya faɗaɗa zance, ya buga maka misali dalla-dalla, ko da gane aka zo aka kawo maka shi a sauƙaƙe za ka raba shi. Mun gane ko? Shi ma Shek Muhammad Ali Sabuni ya yi ƙoƙari, Allah ya masa rahama dukansu, Allah ya gafarta musu. Waɗannan littattafai guda biyu suna da mahimmanci. Sannan akwai littattafai da yawa, akwai irin su Rahabiyya, waƙe ne aka yi a cikin ilimin rabon gado, shi ma ɗaliban ilimi ya kamata su karanta shi, da sauran littattafai da aka yi bayani cikin littattafanmu na fiqhu tun daga Izziya, littattafanmu na Malikiya, an yi bayani akan abin da shafi gado. In dai ka samu nutsuwa, ka samu malamin zaure, za ka ga ya karantar da kai, ka samu abin da ka samu a ciki. A lokaci yayi, ka dole sai gobe mun so ka ƙara maimaita mana wannan ayar da karanto asbabun nuzul. Ko ba mu karanto asbabun nuzul ba da ita wannan aya ta yusikumullahu fi auladikum, sannan kuma mu ƙara bayanai da zamu, sannan kuma sai kuma mu shiga aya ta gaba. Duka dai yanzu wannan kwanakin duka akan abin da shafi rabon gado ne za mu. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta,